Yanzu muke samun wani labari game da cewa kun samu tattaunawa da Sheikh Abdulwahab akan kadiyar abin da yake faruwa kwana biyu a kafafen sada zumunta da aka yi taima juna martani.
Na'am, Abu Nusaiba. Tabbas wannan labari gaskiya ne, ba kokonto a cikinsa.
Na'am ya Sheikh.
Akwai a Sheikh Alkasim Hotoro. Sheikh Alkasim Hotoro wadda amini ne na Sheikh Abdulwahab Kano.
Na'am.
Shekaran jiya yana tare da Sheikh Abdulwahab yadda yake gaya mu. Ya yi ƙoƙarin ya haɗa ni da shi, to amma he bai samu wayata ba a lokacin.
Na'am.
To yau kuma sai ya kira ni, ina jin bayan sallar la'asar.
Na'am.
Sai ya kira ni kwatsam, sai ni na ce gani na tare da Sheikh Abdulwahab, bari in haɗa ku.
Na'am.
Da ya haɗa mu muka gaisa, kafin mu gaisa tukuna shi Sheikh Alkasim sai yake cewa to wallahi malam, Sheikh Abdulwahab yana daga cikin masoyanka na haƙiƙa, wadda kuma bai taɓa ambaton ka ba face sai da alheri. Haka yanzu bari in haɗa ka da shi ku gaisa.
Na'am.
Shikenan sai ya haɗa mu. Bayan mun gaisa sai Sheikh Abdulwahab yake cewa Malam Idris, wallahi akwai munafukai da suka munafurce mu, wadda suke ƙoƙarin su kawo mana tarnaƙi, cikas a wannan tafiya tamu ta sunna, wadda suna son su kau da hankalinmu daga kira zuwa ga aƙida, kira zuwa ga tauhidi, kira zuwa ga sunna, su kawar da hankalinmu daga wannan, sannan su kawar da hankalinmu daga mai da raddi ma 'yan bidi'a, mu koma muna mai da raddi a tsakaninmu. Saboda haka ya kamata wannan abu mu yi ƙoƙarin mu bai ma shaiɗan kunya, mu bai wa munafukai kunya, wannan abu ya kawo ƙarshe. Na ce masa haka yake, Allah ya gafarta malam. Na ce ni ma wallahi dama ni ban taɓa riƙe ka da zuciya biyu ba, ban taɓa yi maka mummunan zato ba. Illa iyaka na sani dukkan mu muna yin kuskure ne, kuma Allah ya gafarta mana. Amma tabbas munafukai sun yi kaiwa da kawo a cikin wannan matsala, suka rura wutanta, suka ingiza ta, don su ga cewa lallai an samu saɓani mai girma wadda za ta kai mu a yi baran-baran, yadda za a sa gaba a sa ƙiyayya. To gaskiyar magana dai a taƙaice, a maganganu masu kyawu masu amfani sun gudana. To bayan mun yi wannan maganganu na yafe ma juna, mun yi magana da shi Alƙasim, wato wanda ya haɗa wannan zama, wanda ya yi shi ne tsakani da Allah, Allah ya saka masa, wato wanda ya haɗa wannan communication ko kuma sadarwa na alheri. Ya ce masa to a yadda za a ɗinke waɗannan abubuwa, wannan shawara ta ce, na ce yadda a ɗinke waɗannan abubuwa su ne idan an samu saɓani tsakaninmu akan wata matsala, to hanyar ɗinke ta yadda za a biya munafukai kunya, a kunyatar da su masu rura wutan fitina, shine mu kira junanmu ta ƙasa, mu yi magana, a yi wa mutum gyara, a yi masa nasiha. In ba ya ƙi ba, ba buƙatan a zo social media. In ka ga an so social media ana mai da raddi, sai in ta ƙasa ya gagara, kuma ba a fatan haka. Na ce ai wannan ba na mantawa lokacin da wannan matsala ta taso, waɗannan matasan malamai suka taso daga ko'ina. A can Maiduguri akwai Al'ilmu Zinatul Fata, ya zo nan Bauchi. A Kano kama su ne suka fi ko'ina zuwa da yawa. Akwai Sheikh Adam Abdallah ya zo nan, akwai Sheikh Mahabub ya zo nan, akwai Malam Alkanawi ya zo nan, akwai Sheikh Kakisu ya zo nan, akwai Sheikh Anas Idris ya zo nan, da sauransu da sauransu da sauransu da sauransu da sauransu sun zo nan Bauchi. In ka je Sokoto akwai Malam Musa Luko da kansa ya zo nan, Murtala Asada ya zo nan. Idan ka zo Kaduna, Malam Yusuf Musa Asadus Sunnah ya zo nan. Idan ka zo Jos, ga Malam Naziru ya zo nan. In ka je Adamawa, ga irin su Abu Abdullahi As-Salafi Ya zo nan. Kai, a taƙaice dai ga sunan ta ko ina matasan nan sun zo nan suka nuna kishin su ga tauhidi don kariya ta tauhidi. To a lokacin mun yi zama kwatankwacin haka a makaranta ta, muka tattauna dukkanmu, muka yarda cewa dukkanmu kowa mai kuskure ne, kuma mafi kyawun gyara kuskure shine a bi ta ƙasa, a yi wa mutum nasiha. In son samu ne ma, idan ya yaɗa abin, ya zo ya gyara da kansa. Idan kuma ya ƙi gyarawa, bai karɓi nasiha ba, to dama ba mu yi alkawari ma wani cewa ba za mu mayar masa raddi ba, shi ba zai mayar mana ba. Babu wani alkawari tsakaninmu. Amma dai alkawarin da muka yi shine bibiya ta ƙasa zai yi maganin munafukai, zai kashe musu gwiwa, ba za su samu damar tsoma baki su rura wutan da sunan raddi ba. To alhamdulillah, na ce yanzu ma abin da ya kamata a yi kenan. Sharaf shi Sheikh Alkasim Hotoro ya ce wannan malam shine tabbas abin da ya kamata masu kira zuwa ga sunna kenan su yi. To alhamdulillah, yanzu mun samu daidaito. Waɗannan wadda 'yan kuci ku bamu, to yanzu kawai abin da ya rage musu, ko su dawo zuwa ga gaskiya ko su ci gaba da jin kunya. Ni dai wala tsakanina da Sheikh Abdulwahab babu hikidu, babu dagina, babu adawa. Wannan babu shi. Kuma waɗannan abubuwa da suka gudana sai ya sa ma ni ban yadda wani ɗalibi daga ɓangare na ya faɗi wata kalma ko mai zafi ko mai ciwo ko ta ɓatanci ko ta muzantawa ga Sheikh Abdulwahab ba. Wannan alhamdulillahi ba ɗalibi na da ya haka, kuma inda ya haka ma da mu saba da shi, don ni ban yadda matashin ɗalibi ya shiga cikin matsalar mutane waɗanda suke sun girme shi a shekaru, sun fi shi tajriba, sun fi shi ainihin experience, ya shiga ya ɗauki wani, ya yi taking wani side, ya je wani ɓangare yana zagin wani. A'a, ni abin da nake cewa, in mun samu saɓani, ku koma gefe, ku zuba idanu, ku yi ta mana addu'a, Allah ya daidaita mu, Allah ya haɗa mu akan gaskiya. Amma a je ana zagin wani don soyayya ga wani ko ƙiyayya ga wani, wannan ba manhaji ne, ba al'ada ne, ba daidana ne ta magabatan mu salafus salihi ba. To a takaicen takaitawa, ina tabbatar maka yanzu munafukai za su ji kunya, domin su akwai waɗanda idan ana zaune lafiya to su fa ba su da lafiya. Su lafiyansu sai lokacin da ake saɓani, ake fitina, lokacin ake jin su, lokacin da suke wasa wuƙarsu ta fince. Su wasa wuƙarsu su yi fince ko ba a ba su ba, don a san su, don su fito da kansu, don su ƙara rura wutan fitina. Amma wallahi Malam Abu Nusaiba, na san duk mutumin kirki zai so ya ga malaman sunna masu kira zuwa ga tauhidi an samu daidaito a tsakaninsu, daidaito wanda ba zai kawo ƙiyayya ko gaba ba, ko ya haifar da wata fitina wadda za ta iya tasarrufi daga gare su je magoya baya ba. Wallahi duk mutumin kirki ba zai so haka ba. To alhamdulillah, ina roƙo ma duk wanda ya ji wannan magana ya ƙoƙari ya taya Sheikh Abdulwahab addu'a, bai da lafiya, Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Hakan nan tsakanina da shi ba wani abu. Kuma na kira Baffa Hotoro, na gaya masa wannan zama da aka wannan tattaunawa da aka yi, kuma shi kansa ya ji daɗi, ya albarkaci wannan zama, ya ji daɗin abin da aka yi. Saboda hakan nan na san ba bai Baffa Hotoro ba, ko Abu Aman zai yarda da wannan, kai duk wani mutumin kirki zai so. Illa iyaka abin da ba mu yi alƙawari tsakaninmu ba shine a ce idan mutum ya fitar da wani abu na kuskure bai gyara ba, mu ce ba za mu yi masa da raddi ba. Wannan babu alƙawari tsakaninmu da kowa. Wannan yana nuna ikilasin Ahlus sunna, su ba su haɗin baki, su ba sa mujamala, su ba sa mudahana. A'a, gaskiya da gaskiya ne. Ba wanda ya fi ƙarfin ya yi kuskure, kuma ba wanda ya fi ƙarfin a mayar masa raddi, ba wanda ya fi ƙarfin a yi masa nasiha. Amma dai nasihan, kamar yadda na faɗa, insha Allahu yanzu za mu riƙa yin ta ta ƙasa ƙasa. Wadda wancan karo ma mun yi wani alƙawari da waɗancan matasan malamai, wasu ne aka samu suka fara karya wannan, wadda kuma su kansu san kansu wadda suka karya wannan abu. To yanzu ma mun sake yi insha Allahu, da kamar da shi Sheikh Alkasim Hotoro ya kawo shawara, ni ma na kawo shawara. To insha Allahu za mu bi wannan hanya, kuma ita ce hanyar da za a samu maslaha. Wannan shine abin da ya faru a yau ɗin nan. Yau ina jin muna 6 ga wata ne ko? Yau 6 ga wata ne ko? Watan 10. Yau Asabar. Haka ne? Ko 7 ga wata?
Eh, 7 ga wata.
Ina jin yau 7 ne, yau 7 ga wata ne.
Yau 7 ga wata.
Hijira tana, eh?
Yau 7 ga wata ne.
Yau 7 ga wata, to yau abin da ya faru kenan. Da haka wannan sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya daidaita mu, ya haɗa kanmu akan gaskiya. Akwai wani tambaya da kake so ka ƙara yi?
A ya Sheikh, ai wannan labari ne mai daɗin gaske da dukkan al'ummar musulmi masu neman haɗin kan malamanmu za su ji daɗin wannan labari ya Sheikh. Ubangiji Allah ya ƙara Allah ya ƙara haɗa mana kan Ya Sheikh.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ai lokacin ma da muka yi, da aka zo ana tattauna a Isha FM na Muhammad da ke Amerika. Bayan la'asar ɗin, bayan abin ya faru immediately, sai na ji suna shirya suna tattauna akan muƙabalar da aka so a shirya, muƙabalar ta ruguje ba a yi ta ba. To aka ba da dama ana buga ana bayani. To ni ma da na buga na faɗi wannan abu, da yawansu wallahi wani ya ce har kuka sai da ya dan murna, wani ya yi sujudu shukuru ma saboda jin daɗin wannan abun da ya faru. Dama kamar yadda na faɗa, na ce duk wani mai kyakkyawan niyya, mai kyakkyawan zuciya, wanda yake so ya ga musulunci ya ci gaba, to ba zai so kuma wannan fitina ta ci gaba ba. A ce mun bar 'yan bidi'a, mun bar masu ɓata addini, yau hancininmu ko laddinmu ya koma tsakaninmu kawai tsantsa. To kaga ba wani mai son musulunci da alheri zai so haka. Saboda haka nan yawa da yawa wanda suke shafi ɗin, wanda suka samu damar magana, wannan shine su ma abin da suka bayyanar na farin cikin su, na murnar su da wannan abin da ya faru. Wannan shine gaskiya ne Abu Nusaiba, kamar yadda ka faɗa, duk mutumin kirki zai yi murna. Ba wanda zai so ya ga kullum ana sa'in sa, sa'in san da zai iya kawo mana cikas a tafiyar mu ta sunna. Wannan shine gaskiyar magana. Na'am.
Sai dai da ko wani ƙarin bayani da za ka yi kafin mu karkare.
Eh, ƙarin bayani da zan yi a nan shine matasan malamai, musamman 'yan social media, waɗanda dama yawancinsu ba za ka samu suna da wani babban majalisi waɗanda suke karantarwa aka san su da su shekaru aru-aru ba, wadda wasu matasan ma ba a san su ba sai zuwan social media. Social media nan ne masallacinsu, nan ne majalisinsu, nan ne makarantansu. To yawancin fitinan su suke daɗa yaɗa ta, suke rura ta da sunan mai da raddi. Wani matsalan ma ba su gama fahimtar ta ba sai su mai da raddi. Eh, mai da raddi ba laifi ba ne, ba aibi ba ne, amma ka mai da raddi akan abin da ka fahimce shi, kake da ilimi a kai. In da ka mai da raddi, ka mayar bisa basira, bisa fahimta, kuma bisa ilimi. Kuma kai da kada mai da raddin ka zanto kashi ne bisa ta'assubanci dan goyon bayan wani malami ko bayan goyon bayan wani mutumi. A ka kare addini, ka yi ƙoƙarin raddin ka ya zama kare aƙida, kare addini, kare sunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance la yaghdabu li nafsihi wa inna ma yaghdabu lillah. Manzo Allah baya fushi dan an taba shi, ya fi fushi in an taba musulunci, kamar yadda Aisha ta faɗa. To amma yawanci waɗansu yanzu sun fi fushi in an taɓa malamansu. Da mu wanda muka san su da wannan al'ada da wannan ɗabi'a, 'yan bidi'a ne, 'yan ɗariƙu. Suna in kaga jijiyan wuyansu ya tashi ko idonsu ya yi ja, suna ce za a mutu, za a yi tashin hankali, to an taɓa shehunansu. Amma an taɓa addini, ba ruwansu, su ma suna taɓawa. In an taɓa aƙidar musulunci, ba ruwansu, su ma suna taɓawa. In an taɓa sahabbai, ba ruwansu, su ma suna taɓawa. In an taɓa salafus salih, ba ruwansu, su ma suna taɓawa. To kaga wannan mummunar ɗabi'a mun santa ne a wajen 'yan bidi'a, sufaye da sauransu. To kaga bai kamata a ce wannan ɗabi'a ta kare malami ko ta kare wani shugaba ko don yin fushi don wani, wallahi bai kamata a ce ta shigo cikin mu ba. Mu ɗin nan fa ka tuna muna yi ne don Allah, kuma muna tsammanin samun lada akan abin da muke yi, kuma muna ƙoƙarin Allah ya ba mu ikilasi akan abin da muke yi. To kaga idan akwai ikilasi, shine yi don Allah, to bai kamata kuma a ce mu riƙa fushi da fushin wani, muna yarda da yardan wani ba. Idan mun yi haka, gaskiya mun faɗi ba nauyi, mun faɗi warwas. Saboda haka nan matasan malamai, musamman 'yan social media, ku ji tsoron Allah. Wannan ba zai ma kawo muku ɗaukaka ba. Fushi da fushin wani, yarda da yardan wani, wallahi wannan ba inda zai kai ku face ya zubar da ku. Wannan ba ɗabi'ar Ahlus sunna ba ne, ba al'adan Ahlus sunna ba ne. Kullum Ahlus sunna sun fi yin fushi, sun fi yin bata, sun fi yin ba menene faɗa in an taɓa aƙida ko an taɓa sunna ko an taɓa musulunci ko an taɓa Qur'ani ko an taɓa hadisi ko an taɓa Allah, to lokacin ake ganin fushin su. Amma ba an taɓa wani mutum daga cikin mutane ba, ko shi ma mai bi ne. Saboda haka nan gaskiya matasan malamai ɗin nan su ji tsoron Allah. Kuma akwai waɗanda suke rura wutan munafurci, su kai ɗauki wannan magana nan, su kai can, su ɗauki wancan su kai nan, su zuga wannan, su zuga wannan, su haɗa malamai, su koma gefe kuma su je suna mai da raddi.
Kaga wannan shine tsaban munafurci da tsaban ƙoƙarin kashe musulunci. Ka haɗa fitina, ka rura wutarta, kuma ka zo ka yi banga-banga a ciki, ka yi sake taking side, ka ɗauki wani ɓangare ka ce shi ke goyon bayansa, kake goyon bayansa. La'alla ma wannan ɓangaren da ka goyi bayansa, la'alla ma kai ne ka rura wutan fitinar na wannan ɓangaren, kai ne ka aukar da shi, kai ne ka saka shi da irin maganganu na ƙasa na munafurci. To wallahi su ji tsoron Allah, da su haɗu da Allah. Duk mai irin waɗannan abubuwa, duk mai yin irin waɗannan abubuwa ba daidai ba ne. Yawwa, ba daidai ba ne, su ji tsoron Allah. Yawwa, dukkanmu ƴan uwa ne a cikin wannan addini. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Dukkanmu musulmai ne, kada mu mutu kuma face muna musulmai. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Mu'minai ƴan uwan juna ne, ku daidaita tsakaninku. Ba hali in kai musulmi ne ka ce ai malam wane ne nawa, malam wane ba nawa ba ne, malam wane shine shehi na, shi wannan ba nawa ba ne. A'a, a'a. Ai sai sa malamai na na koya musu, daga sun tashi magana sai ka ji sun ce Sheikh Abdulwahab namu ne, Malam Idris ma namu ne, dukan su malaman mu ne, Allah ya daidaita mu. Wannan shine tarbiyyar da na koya ɗalibai na. Sai sa duk wannan rikicin da aka yi, ba ɗalibi na ɗaya tak da ka ji yayi wata bakar magana ko mummunan magana da Sheikh Abdulwahab. Kai, gabanin shi ma ai su Albani, su Malam Jafar da ire-iren su, su Giro, ai mun sha samun matsala tare da su dama, ko matsala dole a samu, amma ba wadda ka ji ɗalibi na ɗaya tak ya fito ya zage shi ko ya aibanta shi. Sai sa ma ka ji Albani har albarka yake saka mini. Yau da a ce na bar wani ɗalibi na yana zagin sa, yana muzanta shi, na koya wa ɗalibi na haka, ai kaga ba zai ce Allah ya mun albarka, mahaifiya na ma Allah ya mata albarka, babana Allah ya masa albarka ba. So wannan babban darasi ne ga matasanmu waɗanda suke son su zama wani abu nan gaba a cikin wannan saha ta da'awa, a wannan fili na musulunci. Wala su ji tsoron Allah. Babu ta'assubanci, babu ƙungiyanci, dukkan mu ƴan uwa ne. Yawwa, inna dina inda Allahil Islam, addini a wurin Allah musulunci ne. Mu yi kafafa da shi, mu kuma masa aiki yadda zai bunƙasa, ba abin da zai rusa shi ba. To wannan shine ainihin kira da nake yi ga ainihin ga sauran waɗannan matasa. Ina jin Malam Abu Nusaiba, kaji?
Na saurara ƙwarai da gaskiya, Sheikh. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara haɗa kan malaman mu baki ɗaya.
Kai ma, na'am. Kai ma Allah ya saka maka da alheri. Wannan aiki da kake yi na yaɗa abubuwa na shari'a musulunci, Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya azurta ka.
Amin.
Allah ya ji kan iyaye da kakanu.
Amin.
Allah ya ƙara maka albarka duniya da lahira.
Amin.
Wannan aiki da kake ba dare ba rana, Allah ya maka sakayya.
Amin.
Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya haɗa musulmai akan gaskiya.
Amin.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.